Kotun ECOWAS ta umarci Najeriya ta soke dokar da aka saka na cewa za a kashe duk mutumin da ya zagi Annabin Rahama Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To da farko dai, a duk wanda ya kawo wannan motion din a kotu na cewa a soke wannan doka, ubansa ya ci durin uwarsa. Allah kuma ya tsine masa albarka, Allah ya fita sha'anin shi, Allah bai jaraba wanda ba zai iya ci ba. Farkon tambayar da nake so na wa ita wannan kotun ECOWAS din, dama ita ce ta sa mana doka cewa in mutum ya zagi Annabi mu hukunta shi, ko kuma wannan dokar ya zo ne daga Allah? Wato jama'a, bari ga muku wani abu. Kun ga wannan kotun ECOWAS din, zuwa gaba ba za su fara shiga Qur'ani suna mana gyara fa. Wallahi sallolin da muke na azahar muna yin raka'a huɗu, wallahi zuwa gaba kotun ECOWAS sai ta rage raka'a biyu, saboda za ta ga ana ɓata lokaci. Kotun ECOWAS zuwa gaba ta rage sallan mangariba ya dawo raka'a ɗaya, na asuba kuma za ta hana. To in ba haka ba, wani kotu ne zai ce zai shigo mana hidiman addini, zai mana gyara? Ka zagi annabin abin da muka fi so? Okay, to muna so mu ji ita kotun ECOWAS, in ka zagi shugaban ƙasa bata ba ta yadda a hukunta ka. In ka zagi shugaban ƙasa ta yadda a hukunta ka, amma ka zagi annabi kar ama komai. Duk uban da ya kawo kai, duk uban da ya ga wannan rubutu.
Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin famin Allah wa ma tawfiqi illa billah wala haula wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Haƙiƙa wannan clip na Aminu J Town yana da matuƙar muhimmanci, kuma haka ake da buƙata. Ya yi ƙoƙari ne domin ya faɗakar da mutane su san matsayi da daraja da kima da mutuntaka da darajawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Ubangiji maɗaukakin sarki shi ya fara nunawa, ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khulqin azim. Allah ya ce haƙiƙa kai ɗan kirki ne ya Rasulullah. Don haka duk abin da zai taɓa kima da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kamata musulmi su sakaci da shi ba, bai kamata musulmi su yadda da shi ba. Wannan abin ai bore ne da shi. Mutane ya kamata su fito su yi rubutun cewa ba su yadda da wannan hukunci ba, su bayyana ra'ayinsu, mu tabbata akan abin da yake na musulunci cewa duk wanda ya taɓa kimar Annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncinsa kisa ne. Da wannan muke ƙoƙarin godewa mai girma Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, wanda yake ƙoƙarin tabbatar da wannan doka ta kulawa da kiyayewa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan ya kamata a ce musulmai su kula da wannan. Abu na gaba shine Malam Alkali Iyad ya yi babi ma a cikin littafinsa, ya kawo babi, ya kawo hadisai, ya kawo zance cewa wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam maɓallin rigarsa yana da datti, wannan shi kansa hukuncin kisa ne a kan shi, shi kansa hukuncin kisa ne a kansa. Hakanan ya kawo wata kissa, da ya kawo wannan kissar ya kawo wani mutum da ke sakin baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan da yake sakin baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma aka kama shi aka kashe shi. Kare ma bai shanshani jinin wannan mutumin ba, saboda an kashe shi gashi a waje da kare a gun, amma kare bai iya ba. Saboda me? Saboda shi kansa mutumin najasa ne, ƙazanta ne. Da haka dole ne a kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kula da kimarsa da darajarsa, mu yi iya abin da za mu yi wajen bashi kariya. Bashi kariyan nan dole sai mun yi karatu, sai da ilimi ake da buƙatar a kare Muhammadu Rasulullah. Ba a buƙatar a kare Annabi sallallahu alaihi wasallam da molanka ko da wani tunani, ina dole sai da ilimi. Don haka kai da kake sauraro, me amfanin datarka matuƙar ba za ka yi magana ko rubutu ko ka yaɗa wani karatu da yake nuna darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Shine amfanin datarka, shine amfanin arzikin naka. Ka yi wannan, ka tsaya ka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. In ba ka da hanyar da za ka ba shi kariya ta ilimi, ka ba shi kariya da kuɗinka wajen yaɗa abubuwan da ake faɗa a kansa na daraja, na kimarsa sallallahu alaihi wasallam. Don haka wama Muhammadun ma kana Muhammadun ala Muhammadun Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ana da buƙatar musulmi su yaɗa wannan abu da aka zo da shi. Ba mu yadda da shi ba, ba za mu taɓa yadda da shi ba, ba mu san shi ba, ba za mu taɓa saninsa ba, ba ma so, ba za mu taɓa sansa ba, ba ma yi, ba za mu taɓa yin wannan ba. Mu abin da muke yi shine muna yin abin da yake na kare kima da daraja da mutuntaka na Muhammadu Rasulullah. Lallai kam Aminu J Town, muna maka godiya da irin jinjina da jinjina da kuma irin waɗannan abubuwan da kake ƙoƙarin faɗakarwa da wayar da kan mutane su fahimci Wane ne Muhammadu Rasulullah. Sannan ɗan tambihin da zan yi, duk lokacin da ka ɗau zafi, idan ka ɗauki sunan Muhammadu Rasulullah, to kawai kalma ta zamo mai kyau. Kada ka yi tunzura wajen na san soyayya ka ce da ƙaunarka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kake jin ba daɗi. Mu ma hakan muke ji. Da haka duk lokacin da ka ambaci sunansa, to ya zama na labari ne mai kyau, ko faɗakarwa ce mai kyau, ko aya zaka janyo, ko hadisi, ko yabo zaka yi. Muna godiya sosai. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Allah ka tabbatar da mu akan musulunci. Abin da muka faɗa na daidai daga Allah ne, kuskure kuma Allah ka yafe mana. Allah ka kawo mana arziki da ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Allah ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.